Bi bin muhajirin da ansar kyakkyawan bi. Allazina tawafi sa'atul usrati, wanda suka bi annabi a cikin lokaci mawuyaci, min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum, kamar saura kaɗan zuciyoyinsu su gushe don rashin karɓar tuban Allah kuma ya kawo karɓar tuba. Sun mata alaihim, Allah ya yi musu gafara dukkansu da annabi da muhajirai da lansar da waɗanda suke bin su da gaskiya ne. Innahu shi Allah ra'ufur rahim, mai tsananin tausayi ne ga annabi da sahabbansa da masu bin su. Rahim mai tsananin tausayi ne.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. Yadda Allah ya karɓi tuban annabi da sahabbansa muhajirin da lansaru da wanda suke bin bayan su kyakkyawan bi, haka Allah ya karɓi tuban su sahabbai waɗansu da yin tofi za su usrati, wanda suka bi annabi cikin lokaci mawuyaci, min ba da ma kada ta zai guluwar saura kaɗan, wato zuciyoyin waɗansu daga cikinsu kaɗan su gushe daga cikin neman yafiya ɗin. Sun mataba alaihim, sai Allah ya karɓi tubansu. Innahu shi Allah ra'ufur rahim, mai tsananin tausayi ne gare su, rahimun mai jin kai gare su.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا.
Wa ala salasati allazina khulifu, har tuba an karɓi tuban waɗannan mutane guda uku wanda da aka jinkirta da karɓar tubansu, ko su yau an karɓi tubansu. Nan murna ta cika Madina saboda cewa waɗannan mutum uku ma an yafe, an karɓi tubansu. Murna ta cika Madina a nan. Wa ala salasati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, sai da ƙasar duniya ta yi musu kunci bima rahabat tare da yalwanta. Wa daqat alaihim anfusuhum, lokacin da rayukansu ma suka yi kunci gare su. Wa zannu an la malja min Allah, sun tabbata babu makoma, ba mafaka, ba matsira daga ikon Allah illa ilaihi, sai an koma ga Allah ne. Sun mataba alaihim, sai Allah ya karɓi tubansu. Liyatubu, don su ma su tuba. Inna Allah, shi Allah sai huwa shine at-tawwab, mai karɓan tuba, ar-rahim, mai tausayi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kanku da mutane masu gaskiya. Shehu ya ce ma'anansa ku zama masu gaskiya tare da masu gaskiya, amma in ba don haka ba, don ma'iyya kurum, ai munafukai suna tare da annabi da sahabbai, amma ma'iyyarsu ba ta yi musu amfani ba. Ka zama mai gaskiya, mai bin masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu, ku zama tare da masu sadiqina, tare da masu gaskiya. Ku zama masu gaskiya tare da masu gaskiya, ku shiga cikin masu gaskiya.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا مخمصة، ذلك بأنهم لا يصيبهم نصب ولا مخمصة ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Kunu ma sadiqin.
ما كان لأهل المدينة.
Ma kana baya zama wa li ahli Madinati ga mutanen Madina an yi takhallafu an rasulillahi, cewa manzo Allah ya fita yaƙi su kuma su zauna, ina zai yiwu gare su. Ma kana li ahli Madina wa man hawlahum min al-arabi, da mutanen ƙauye na gefen Madina, an yi takhallafu su yi jinkiri an rasulillah ga barin manzo Allah, manzo Allah ya tafi yaƙi su kuma su zauna, ba zai yiwu gare su ba. An yi takhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi, ba za su miƙa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba su kuma su ɓoye rayuwarsu ba. Zalika bi annahu, abin da yasa haka, la yusibuhum zama'un, wato ƙishirwa ba za ta same su ba, wala nasabun ko wata wahala, wala makhmasatun ko wata yunwa. Zalika bi annahu la yusibu zama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillahi wala yad'una.
موطئا
Ba za su taka takawa ba yagizul kuffara wanda zai fusatar da kafirai.
ولا ينالون من عدو.
Wala yanaluna min aduwwin nailan, kuma ba za su samu nasara akan kafirai makiya ba, samun nasara, illa kutiba lahum, sai an rubuta musu shi amalan salihan, aikin su daga cikin ayyukansu masu kyau. Wala yaghizul kuffara, wala yaghizul kuffara wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun.
به عمل صالح، به عمل صالح، إن الله لا يضيع.
Allah zai saka musu shi sai ya zama yana daga cikin ayyukansu masu kyau. Inna Allah sani Allah la yudhi'u baya tozartar da
المحسنين.
ajarar muhsinina, ladan masu kyautawa daga aiki.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Mutanen Madina nan da ƙauyuka na ke gefen Madina waɗanda ba za su bari annabi ya tafi yaƙi ba sai sun bi sun tafi tare da shi. Wala yunfiquna nafaqatan, ba za su kashe kuɗi ba komi yawansa komi ƙanƙantansa. Kabiratan wala saghiratan, ko babba ce kuɗin kashe kuɗin ko saghiratan ko kaɗan ne. Wala yanalu min aduwwin illa kutiba lahum. Wa ma inna Allaha la yudhi'u ajra wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyan, ba za su yanke wani kwari na daji zuwa yaƙi ba, illa kutiba lahum, sai an rubuta musu wannan duka amalan salin daga cikin ayyuka managarta masu kyau.
ليجزيهم الله أحسن ما كانوا.
Allah yana yi musu haka ne don ya saka musu da abubuwan da suka aikata masu kyau.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا
Infiru khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Lalle in an faɗi maganar tafiya yaƙi, dukkan ku ku tashi ku tafi yaƙi. Khifafan marasa nauyi, wa siqalan masu nauyi, kowa da kowa ba ɗaukewa kowa ba. Wa jahidu ku yaƙi fi sabili saboda ɗauka hanyar Allah, la'allakum tuflihuna, saboda ku samu babban rabo. Yanzu kuma ga nuska ta zo ta ce wa ma kana lil mu'minuna liyanfiru kafa. Da aka ce infiru gaba ɗaya ɗin, to a yanzu an yi nuska an ce ba wai dukkan ku za ku tafi khifafan wasu ƙalan ɗin ba. Lalle ne in an tafi yaƙi a bar waɗansu kuma a gida masu karɓan umarni, masu karantar da mutane don su san addinin su. Wayancan sun tafi yaƙi, wayannan kuma suna nan suna koyar da addini. Wa ma kana lil mu'minin yanfiru kafa walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun. A cikin kowace jama'a samu waɗansu suka tafi yaƙin, waɗansu kuma su zauna a gida. Liyatafaqahu fi din, don su karanta a fahimtar addini a wajen malamai a gida. Ya tafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum, don kuma su gargaɗi mutanen su suka tafi yaƙi. Idza raja'u ilayhi, a ce ai ga wasu ayoyi sun sauka a bayan kun tafi yaƙi, kun ji abin da ayoyin abin da suke karantarwa, su karantar da su, fahimtar da su, la'allahum yahzarun, su kuma ko sa ji tsoron saba waɗannan ayoyi.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wa yajidu fikum ghilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ya ku masu imani wanda kuka yi imani da Allah da manzansa da abin da annabi ya zo da shi duka, ittaqul ya ayyuhal ladina wal
قاتلوا الذين يلونكم.
qatilul ladina yalunakum minal kuffari. Jihadin da aka ce fita gaba ɗaya a yi yaƙi, da aka ce an ɗauke waɗansu zauna su karantar da mutane, waɗansu kuma su tafi yaƙi. To in za a yi yaƙin fa'atilul ladina yalunakum minal kuffari, wato ku fara yaƙan kafiran da suka fi kusa da ku a cikin kafirai. Wato kafirin da ya fi kusa da kai shine kafiri shaidan wanda yake cikin zuciyarka yake zayyana maka munanan abubuwa, shi za ka fara yaƙa, sannan ka yaƙi kafirai makwabtanka, sannan ka fita yaƙi, sannan ka je yaƙi wani gari. Qatilul ladina yalunakum minal kuffari, ku yaƙi waɗanda suke kusa da ku a cikin kafirai, zuciyarka da shaiɗaninka da son zuciya. Wani jidu fikum gilza, su samu tashin hankali, su samu kaushin fushi a cikin zuciyar ku yaƙe su, ku nuna musu kaushin fushi. Wa alamu, ku sani an Allah, shi Allah ma'al muttaqina, yana tare da masu tsoronsa.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Idan an saukar da wata aya sabuwa, sai munafukai su da kallon junan su da kallon mutane. Shi wai wannan yanzu abin da aka saukar da sabon nan, akwai wanda shi karatun ya ƙara masa wani imani, wannan ya ƙara masa wani sabon imani. Fa amma allazina amanu, su dai muminai kowace aya aka saukar tana ƙara musu imani ne. Ayyukum zadatu hazihi imana. Fa amma allazina amanu, mutanen muminai kam, fa zadatuhum imanan, ayar ta sauka ta ƙara musu imani. Wa hum ga sunan yastabshiruna, suna murna Saboda wannan sabuwar aya da ta zo da ta ƙara musu imani.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Amma alladhina fi qulubihim maradun wa zadatuhum rijsan ila rijsihim famatu wa hum kafirun. Amma su kam munafukai wanda suke cikin mu'minai ɗin nan, fa zadatuhum rijsan, ayar sai ta ƙara musu mummuna abu ila rijsihim akan mummuna abun da yake cikin zuciyarsu. Ba za ta ƙara musu wani imani ba, sai ta ƙara musu mummuna abu a cikin zuciyarsu akan mummuna abu. Wa matu, har su mutu, wa hum kafiruna, suna kafirai masu kafircewa ayoyin Allah.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. Su munafukai da suke cikin mu'minai ɗin nan, wanda aya ba ta ƙara musu imani sai dai mummunan abun da ke zuciyarsu akan mummunan abu. Awala yarawna, ba sa gani ne, annahum su yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah yakan jarrabe su a cikin kowace shekara ko sau ɗaya ko sau biyu, ba sa ganin haka ne? Sun la tuba, duk da haka ba sa tuba, tuba na gaskiya. Wala hum yazakkaruna, kuma su ba sa wa'azantuwa da bala'in da ake saukar musu sau ɗaya ko sau da yawa a cikin shekara.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
إذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. Idan an saukar da wata sura ɗin, sai su yi ta kallon juna su munafukai, kallo irin na munafurci tsakaninsu da junansu, sukan kallaci juna. Hal yarikum min ahadin, ba sa son muminan gaskiya su ga abin da suke ciki. Suna ce, hal yarikum min ahadin, ko akwai wanda zai ga abin da kuke ciki? Summan sarafu, sai su juya. Sarafa Allahu qulubahum, Allah ya daɗa juya zuciyansu ma zuwa mummuna abu. Bi annahum, saboda su, qaumun, mutane ne, la yafqahuna, ba sa fahimtar addini su munafukai.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Shi wannan Alƙur'ani an saukar da shi a cikin shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina. Amma da ka ake karɓansa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da takarda ba, ba da allo ba, da ka ake karɓansa. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaura, sai aka yi shawara, aka yi wani yaƙi wanda ya tafiyar da mahaddata da dama, yaƙin Mu'uta. Sai Sayyidina Umaru ya gaya wa Sayyidina Abubakar, wannan irin zama da ake yi ana haddace Ƙur'ani da ka, in fa ba a yi dabara an rubuta an ajiye ba, irin wannan abu da ya faru a yau na kashe mahaddata, in yana faruwa wataran za mu nemi Alƙur'ani mu rasa shi. Saboda haka ka ba da umarni a tara mahaddata a zo a rubuta Alƙur'ani a ɗaure ajiye, Ko da mahaddata sun mutu, muna da Alƙur'ani. Sai na Abubakar da aka gaya masa wannan shawara sai ce, tashi Umaru, yau da wani ne ya kawo shawarar nan da na ga abin da zan yi masa, amma tun da kai ne, tashi. Sai na Umaru ya ce, to Allah da ya buɗe zuciyata ya kawo min wannan shawara, ina fatan kai ma ya buɗe zuciya ka ce, tafi dai ka bani wuri. Annabi bai rubuta Alƙur'ani ba, Annabi bai ba da umarni a rubuta Alƙur'ani ba, ni ne za ka ce in rubuta Alƙur'ani ya samu a ajiye? Tafi, tafi ka bani wuri. Ce to Allah da ya buɗe zuciyarka yadda ya buɗe zuciyata. Da sai na Umar ya tafi, sai na Abubakar ya ce a kirawo Umaru. Aka kirawo shi, ya ce Allah da ya buɗe zuciyarka ya sa maka wancan shawara, ni ma ya buɗe zuciyata akan wannan shawara yadda za mu rubuta Alƙur'ani mu ajiye, wata rana ko mahaddata sun mutu ga Alƙur'ani a hannunmu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar Alƙur'ani a hannun sahabbai a rubuce ba, a'a, sai dai wani abu, wani sahabi ya rubuta abu kaza a jikin allon kafada na saniya ko na raƙumi ko a jikin itace ko a jikin dutse mai santsi, amma babu Ƙur'ani rubutacce ko guda ɗaya wanda Annabi ya bar mana a duniya, sai dai tilawa. Tilawa ka akwai wanda suka haddace Alƙur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To su ne suka, to shi kenan sai na Abubakar ya ba da umarnin duk wanda yake da wani abu na Alƙur'ani rubuce kawo shi a fadan sai na Abubakar, ana neman sa. Aka yi ta tara kayan rubutu, duwatsu da itatuwa sassaƙaƙu da duwatsu masu santsi da allon kafaɗan saniya, allon kafaɗan raƙumi, haka aka yi ta tarawa, aka yi ta tarawa. Sannan aka ce to yanzu su waye za mu danka musu wannan aiki masu rubutun? Aka ce masu rubutu wa Annabi dai an lissafa daban-daban sun kai wajen 30 da wani abu. Ni ma Annabi ya taɓa sani rubutu, ni ma Annabi ya taɓa sani rubutu, ni ma Annabi ya taɓa, sun kai fiye da 30. Yanzu a duba a gani wane ne babban su. Sai aka ce Zaid ibn Sabit, saurayin nan maƙocin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Balansare, ba kamar sa a rubutun wahayi. To a nemo shi a shugabantar da shi cikin wannan aiki. Aka nemo shi, aka gaya masa ga abin da ake so, za a tara Alƙur'ani ne a rubuta ajiye, kai ne za ka jagoran wannan. Shi a ni ai da za ku sa ni jagoranci ginin duwatsun Madina ya fi mini sauƙi akan ku sa ni abin da Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba. Annabi bai rubuta Alƙur'ani ba, Annabi bai ce a rubuta Alƙur'ani, ku ne abu ya zo zamanin ku za ku ce a tattara Ƙur'ani a rubuta shi. Suka ce to Allah da ya buɗe zuciyarmu ya sa mana wannan shawara, kai ma ya buɗe zuciyarka ya sa maka wannan shawara. Shikenan Zaid ibn Sabit ya tafi, daga baya sai aka ce a kirawo shi. Da aka kira shi aka ce abin da muka gaya maka ɗin nan wanda muka ce baka yarda ba, to yaya? Sai ya ce ni ma yanzu Allah ya buɗe zuciyata ya sa mini wannan shawara na rubuta Alƙur'anin nan. To shikenan aka yi ta rubutawa, aka yi ta rubuta, duk abin da aka kawo, in ka kawo karatun Ƙur'ani ba shaida mutum biyu ba za a karɓa ba, sai ka kawo Alƙur'ani, abun Alƙur'ani da shaida guda biyu wanda za su tabbatar da an ji wannan karatun Annabi ya karanta a matsayin Ƙur'ani tukuna a karɓa. Har aka gama rubutawa, sai wani ya ce akwai wani karatu ba wanda ya san wannan karatun sai wane, wane kuma baya gari na, yana gari kaza. A nemo shi, aka nemo shi. Aka nemo shi ya zo, ya ce karatu da za ka karanta mana mu rubuta mu sa cikin Alƙur'ani shine wanda yake wurinka. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Ya kawo ayar aka rubuta aka sa ta cikin sauran 'yan uwanta. Ana rubutawa, ana rubutawa, kowa ya tuna wani abu da in na Alƙur'ani ne ya kawo shaidu za a karɓa masa. Shi sai wanda ya kawo laqad ja'akum, shi babu shaida. Babu ba shi da shaidan cewa an ji Annabi ya karanta ta, tana daga cikin Alƙur'ani. Sai ya ce ni Annabi ya taɓa sa ni matsayin shaida biyu, in kun yarda da wannan ku karɓa ku rubuta. Sai ce Annabi ya tsaye da kai matsayin shaida biyu, kana da hujja, kana da shaida? To sai aka samu sahabbai suka yi masa shaida lalle Annabi ya taɓa tsaye da shi Matsayin shaida biyu. Annabi ya sayi doki a kasuwa, sai ya ce mai doki ya biyo shi gida ya ba shi kuɗi. Mai doki yana bin annabi da dokinsa suna tafiya, sai ana tayawa ana zabgawa, aka zabga kuɗi ya fi kuɗin da annabi ya sayi doki. Sai mai doki ya yaudaru ce, "Malami, malami, in fa ba za ka sayi doki na ba, ni zan sai da doki na." Ce, "Dokin ka ko doki na? Na riga na saya, na ce ka biyo ni ka karɓi kuɗi, ka ce dokin ka. A'a, doki na ne ka ce biyo ka gida ka saya. A'a, ni na saya na gama." To sai sahabin ya ce, "Ya Rasulullah, ina nan ka sayi dokin, ina nan ka sayi dokin aka gama ka ce a bi ka gida ka ba da kuɗi." Annabi ya duba ko ina bai ga wani ba sai shi kadai. Shi ko baya so ya bata shari'ar da ya riga ya ajiye na shaidan wa shi du zawai adlin minkum. Sai ya ce, "To shikenan, je ka, na tsaye da kai shaidan mutum biyu. Ina kana nan aka yi cinikin, ina nan aka yi cinikin har kuka gama, ka ce je gida ya karɓi kuɗi." Sai abun ya tabbata haka. Sai sahabin ya ce, "Ya Rasulallahi," annabi ya ce, "Kana ina aka yi cinikin?" Ya ce, "Ina nan." Ya ce, "Duk abin da kake faɗa kake ce mana Allah ya faɗa, ina nan ne, ba dai duk abin da ka faɗa mun yarda ba, shi yasa dai na ce ina nan aka yi cinikin." Sai aka ɗauki wannan guda biyu aka sa a cikin Alkur'ani, laƙad ja'akum. Sai na Umar ya ce, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim." Aya biyu ne, da sun kai aya uku da na mai da su sura guda mai zaman kanta. To amma aya biyu ce, babu aya biyu a Qur'ani wanda ta yi sura, amma akwai aya uku uku masu sura guda uku. To kaji yadda sahabbai suke da ƙarfi a wurin Allah. Kaji wannan sahabi ya ce da ayoyin nan sun kai uku ne da sai ya mai da su sura mai zaman kanta saboda isar sahabbai. Sahabbai suna da daraja a wurin Allah. Kaji yadda suke tasarrufi har a cikin Alkur'ani. Kamar yadda aka tambaya wata rana, aka ce, "Me yasa kuka sa Suratul Anfali tsakanin Suratul Tauba da Suratul Arafi? Ga ta ko sura ce mai ayoyi kaɗan, 70 da wani abu." Suka ce, "A annabi ne sallallahu alaihi wasallama shi yake nuna mana inda muke sa kowace sura. Har ya bar duniya bai nuna mana inda za mu sa Suratul Anfali ba. To sai muka sa Suratul Anfali a wannan tsakani, ba mu sa Suratul Tauba bismillah ba, domin ba annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya sa Suratul Anfali a wurin ba. To saboda haka yanzu kaga Suratul Tauba ba ta da bismillah, duk duniya kuma ba Qur'ani za ka buɗe ka samu Suratul Tauba an sa mata bismillah. Dan me sahabbai ba su sa ba? Su kuma sun ce annabi bai sa ba shi ya sa. Sahabbai suna daraja wajen Allah, a girmama su. Duk wanda yake lalata darajojin sahabbai ba shi da imani. Su ne wasiɗa wanda Allah ya zaɓa mana mutane wanda suke karɓo mana aikan Allah wajen annabi su isar da mu, su isar mana su sahabbai. Nan daga wannan shi kenan surar ta ƙare, sai mu shiga wata sura. Tun lokacin da Allah ya ce, "Ihbidu, ku sauka, ku sauka, ku sauka," aka koro mu daga aljanna, wato da Adamu da Hawwa'u da ‘ya'yan da suke jikinsu, aka koro mu, sai Allah ce, "Ku yi haƙuri, wannan aljanna kayan gadon ku ne, za ku sake dawowa, za mu turo manzanni da za su nuna muku hanyar dawowa." In mutum ba ya ƙi dawo ba ne, in ya ƙi, in ya bi wannan malaman, to zai dawo cikin aljannan nan. To daga nan sai Allah ya ta ƙirga mana yadda zai ke kai aiko mana daga arsalna Nuhan ila qaumi kaza kaza, wa ila adin akahum hudan kaza kaza, wa ila samud akahum salih kaza kaza, wa lutan qala liqaumihi kaza kaza. Aka yi ta ƙirga mana annabawa, annabawa. Mun aiki annabi wani zuwa mutanensa, mun aiki annabi wani zuwa mutanensa, mun aiki annabi har aka iso kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce, Annabi Muhammadu kam, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Kai annabi, ba aike ka wajen mutanen ka kadai ba, wajen duk duniya gaba ɗaya aka aike ka. To da aka kare aka ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa wani babban manzo ya zo daga Allah, Zuwa gare ku mutanen duniya gaba ɗaya. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku wani abu ne mai wuya gare shi saboda tausayin da yake muku. Azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum, mai muku kuɗayin shiga aljanna ne. Bil mu'mini ra'ufur rahim, mutum ne mai tausayin mu'mini, mai tsananin tausayi.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
A sura mata kare ba. قل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا, wanda ka gaya musu wa'azi ya Rasulullahi, in suka juya suka ba da baya suka ƙi karɓa, fa qul, ka ce musu hasbi Allahu la ilaha illa hu, Allah Ubangiji na ya isa mini, la ilaha illa hu, babu wani sarki wanda ake bautawa da gaskiya da cancanta illa hu, sai shi shi kadai. Alaihi tawakkaltu, na dogara gare shi, wa shi Allah rabbul arshil azim, shine mabocin al'arshin nan mai girma. To daga nan wannan sura ta kare, kissoshin kuma suka kare na aikan manzanni din. To jama'a, a nan za mu ajiye karatu mu na bana insha Allah. Sai bari in Allah ya kai rayuwar mu zuwa bari mu ɗauka daga nan kuma mu yi gaba insha Allah. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya muku albarka, Allah ya taimake mu.
Mutane da abubuwan da ke faruwa a ƙasa.
Eh. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana jama'ar mu. Wannan musibu da suke faruwa na kama mutane a sai da su, a ce an yi kidnapping, ana sai da mutane, a sa wuta a ƙona mutane, a kakkashe mutane a gari, a tare motoci a riƙa kakkashe mutane, duk wannan bala'o'i. Abin mamaki, akwai kuma gwamnatoci har guda uku: akwai gwamnatin ƙasa, akwai gwamnatin tsakiya, akwai gwamnatin ƙasa baki ɗaya. Duk gwamnatocin nan suna nan, amma ba sa iya hana wannan ta'addanci na kakkashe mutane da ƙoƙƙona su da sai da su. To wannan bala'i Allah ya raba mu da shi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Zaben da za a yi a gaba, Allah ya zaɓa mana waɗanda za a zaɓa. Allah ya zaɓa mana mutanen kirki. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah komar da ku gidajen ku lafiya. Allah ba ku lada, Allah saka muku da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana.
Ko akwai an shiga shekarar zaɓe, ana so musulmai su yi rajista saboda jefa ƙuri'unsu kuma za a
Wai shekarar da ake cikin nan shekara ce ta nuna cewa akwai zaɓe a gabanmu. To jama'an musulmi, saboda da kati ake yaƙi yanzu, a fito a yin rijista, kowane musulmi ya zama yana da katin zaɓe, saboda kar a je zaɓe a ga musulmi sun yi kaɗan. A karɓi rijista a yi zaɓe don a samu a zaɓi wanda suke mutanen kirki wanda za su amfani ƙasarmu. A yi zaɓe mai kyau. Allah ya taimake mu. Wajen musulmi su yi zaɓe ko'ina da ko'ina, su fito su yi rijista. A cikin wannan kuma muke cewa masu ɗariƙa su ma su fito su yi zaɓe a matsayin su 'yan ɗariƙa don a ga yawansu. Ba hana ɗan ɗariƙa ya shiga kowace siyasa ba, amma ba yadda wani ɗan ɗariƙa ya kwashi 'yan ɗariƙa ce zai ba wa wasu 'yan siyasa ba, ba yadda ba. Ba wani ɗan ɗariƙa da zai kwashi 'yan ɗariƙa ce ya ba 'yan siyasa, kowa zai shigar da kansa ne, amma babu a gayyaci 'yan ɗariƙa su taimaki wani su yi siyasa, babu wannan a ɗariƙar mu. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu karɓar ɗariƙa su ji da kyau, ɗariƙar Tijjaniya Allah yana son ta, Allah yana son mai son ta. Idan masu son ta sun zo wajen mu masu bayarwa, sai mu gaya muku sharaɗi. Sharaɗi na farko, za ka shiga saboda Allah, za ka riƙe saboda Allah, har iyakar rayuwa ba za ka bar ta ba. Ba a barin ɗariƙar Tijjani an shiga, kuma za a haɗa ta da wata ɗariƙa ba, kuma za a je ziyaran wasu waliyai ba sai in ba waliyanta ba.
Sannan kuma a kula da sallah, sannan kuma a kula da lazumi da wazifa da zikirin juma'a, wanda shine ɗariƙar, kuma ba a shan taba. Duk wanda ya karɓi wannan sharuɗa, mun ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, lazumi da wazifa da zikirin juma'a. Allah ya taimake ku riƙewa, ku je kun karɓa, Allah ya taimake ku riƙewa. Assalamu alaikum.
Ƙara lafiya.
Fatiha.
Allah ƙara lafiya Maulana. Allah ƙara lafiya Shehu.
Ina za ka?
Da Allah kowa ya fita ta can, don Allah kowa ya fita ta can gaba. Da Allah fita ta can.
Kafin zagaya can kaga.
Don't allow anybody to go out. Block it.
Yana ɗauka ne live. Block here, block here, block here, block here.